Uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, muna kawo mutane bayanai da suka shafi magungunanmu na gargajiya, magungunan musulunci, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A jiya mun sake wani bidiyo wanda muka yi bayani akan kulanjan. Da yawa mun sha tambaya, kuma mutane suna yawan roƙonmu cewa mu ƙaro bayanai da abin da ya shafi wato ƙara danƙon zumunci tsakanin ma'aurata, musamman a wannan zamani da muke ciki, kasantuwar wasu nau'ukan abinci da muke ci da rashin kula da lafiya, maza sun waye gari cikin matsaloli da dama wanda suke kasa gamsar da iyalansu. Su kuma a ɓangaren wato su iyayenmu mata, sun ƙi tsayawa su fahimci haƙiƙanin cewa idan mutum zai tsaya ma abubuwa da suke naturals, abubuwa da suke na ɗabi'a, shi ya fi alhairi fiye da aje ana shaye-shayen magungunan mata, waɗansu ma da maimakon su amfanar cutarwa suke. To wannan shaye-shayen da ake yi na ƙwayoyi da magungunan mata yasa sai ka ga su mazan gaba ɗaya ba su iya gamsar da iyali. Su kuma maza, kasancewa akwai nau'ukan abinci da ake ci wanda yana iya cutar da ɗa namiji, ba a damu ba, ana cin a sha zaƙi, a sha magi fiye da ƙima, a ci abubuwan da ba su da abubuwa na gina jiki akan abin da ya shafi abincin da ake ci. Wannan dai ya sa za ga da yawa maza ana fama da matsalar raunin mazakuta, matsalar saurin kawowa. Wani kawai da ya fara, kafin ma ya kai ga biyan buƙata kurin ya biya buƙata, wanda hakan na hadda matsaloli da yawan gaske a tsakanin ma'aurata. Wannan ya sa muka ga cewa to bari mu ƙara akan abin da da muke bayarwa. A yau muna ɗauke ne da wasu haɗi ko in ce fa'ida na musamman da duk wanda ya amfani da shi, duk wani ɗa namiji da ya yi amfani da shi zai samu dacewa, zai magance matsalan saurin kawowa, saurin inzali da raunin mazakuta. Duk wanda ya ɗan ɗauki lokaci yana shan wannan magani da za mu yi bayani, in dai matsala ne na saurin kawowa da raunin mazakuta, to zai magance wannan matsala. Kuma duk wannan abubuwan da za mu faɗa wani abu ne da yake natural, wa'inda da yawa bincike ya nuna irin tasirinsu ga lafiyan ɗan adam. Abubuwan da za a nema, na farko za a nemi kankana. Kankana muke kira da Hausa, da Turanci ana ce mai watermelon. To shi wannan watermelon ɗin ko kankana shi za a nema, mutum ya sayi kamar, tun abubuwa suna tsada yanzu, ka sai kamar na 200 ko ₦100. To bayan ka samu kankana, sai ka yayyanka shi da ɓawon, a wanke tukun kafin a yanka ɗin, sai ya zama cewa an yayyanka shi. Sai a nemi tafarnuwa fresh tafarnuwa, wato ɗanyen tafarnuwa ba garin shi ba. Sai a tafarnuwa ana kiran shi da Turanci garlic. Sai a ciccire ɓawon a daddaka, sai a haɗa da wannan kankana ɗin. Bayan haɗa da wannan kankanan, sai a nemi wato tsamiya. Tsamiya an san shi, a nemi kaman ƙwara uku ko huɗu, sai a jefa cikin wannan kankanan da wannan garlic ɗin, sai a dafa. Bayan ya tafasa, sai a tace, a riƙa shan wato wannan magani da safe da yamma kafin a kwanta bacci, da safe da yamma kafin a kwanta bacci. Zai wanke duk wani datti da wasu abubuwa da ke maran ɗa namiji, kuma zai sa daga fitsarinka ma za ga irin yadda za ka riƙa fidda abubuwa a fitsarinka. So daga nan kuma za ka samu wato zai magance ma matsalan saurin inzali da saurin wato da rashin ƙarfin mazakuta ko ɗaukewan sha'awa. Ana son ka sha wannan maganin aƙalla sati 1 zuwa sati 2 domin wato ya zama ya yi aiki yadda ya dace da zai magance ma wannan matsala. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Don kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta Ga waɗanda ba su danna mana subscribe ba, ku daure ku sa mana subscribe, ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa za domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. So da yawa wasu na tambayan mu su ce, "Malam, mun daina ganin ku a shirye-shiryenku, ba ma gani." Ba wani abu ba ne, duk wanda bai danna subscribe ba, to ko da mun yi bidiyo ba zai gani ba gaskiya. Amma in ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, muna bidiyo, in dai kana da waya za ga saƙon bidiyon da muka yi ya shigo, ana sanar da kai mun yi sabon bidiyo. Shine amfanin subscribe din. Sannan ku danna mana like domin ƙarfafawa. Da fatan kuma ba za ku manta da mu a cikin addu'o'inku ba. Mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.